Sifa haƙiƙatan, kawai kaga abun na ya gani ne na haƙiƙa, da kuma yanayin zuwan shi zuwa ne na haƙiƙa. Akwai kuma na sababi ne, sababin wani abu ya kawo shi. Yanzu na'ati na haƙiƙa zai zama shi ake cewa yuradu bihil man'ut haqiqatan, kamar yadda na faɗi da Hausa, ana nihi da shi ne abin siffantawa na zahiri. Misali, ja'a rajulun ganiyun, wani attajiri ya zo ko mai kuɗi. Kenan attajiri abu ne sananne abin ga. Jalastu fi masjidin kabirin, na zamna a wani babban masallaci. Kenan nan duka akwai abin da ake siffanta, akwai kuma abin da aka siffanto da shi. Yanzu rajulun, ja'a rajulun, wani mutum ya zo, ganiyun, wadatacce, yani mai wada, babu matsala. Kenan rajulun ghaniyun, wani ya zo wadatacce. Kenan akwai wanda ake siffantawa, akwai kuma siffar shi. Yanzu ganiyun ita ce siffar wannan rajul din. Kenan anan rajul shine abin siffanta almanuti, wannan kuma ghani ita ce siffar shi. Mumkin yakun faqiran, lakin ghaniyun. Jalastu, na zamana, fi masjidin kabirin, cikin babban masallaci. Kenan ka zamana cikin masjid. Kenan yanzu nan abin siffantawa masallaci, siffar masallacin ma kabir. Kenan siffar shi mai yawa zai iya yiwa ya zama ƙarami. To wannan kabiran din ko kabirun fi masjidin, abin da yasa ya zama masjidin kabirin saboda harafin jarra wannan da ya zo shi. Fi masjidin kabirin, masjidin shine mausuf man'ut, abin siffantawa, shi kuma kabir din shine siffar shi. Kenan wannan duka abu ne wanda yake nuna maka duka wannan abubuwa ne na zahiri na hakika. To kuma me ake nihi da sifa wanda take ta sababi, sababi dalili ko yanayi haka nan? Shine yace la yuradu bihi, ba a nihi da shi, shi wa shi alman'ut. To miya ne? Wa innama, sani dai ka san dai cewa yuradu bihi, ana nihi da shi ne ismun akhar, wani suna na daban, ya'ti ba'dahu, kuma zai zo shi bayan wannan man'ut din. Yanzu ai mun yi man'ut a baya, wannan shine man'ut, wannan ma shine man'ut, kenan mausuf, abin sifanta. To sani dai abin da yake zawa baya ismun akhar ne, wani suna ne akhar na daban zai zo shi bayan shi, bayan man'uti kenan. To kamar ya kenan? Ya khruju min butuniha, yana huta daga cikin cikinta, sharabun, abin sha, muktalifun alwanuhu, yanayin laununukan shi sun sassauya. Kenan ya khruju min butuniha, ya khruju min butuniha, me yake fita? Sharabu, abin sha yana fita. Kenan ya yanayin fitar shi yake, a daidai a tsara ko kuma ya? Sai ka ce a muktalifun, muktalifun. Kenan wannan yanayin sifar fitar wannan abin shan ce. Ai zai iya yiwa ya zama misali ruwa kake zubdawa, zai iya zuwa da kumfa kamar yadda ake wanke a wurin lavashi, kuma zai iya zuwa ruwa mai kyau gare irin na sha. Haka zai iya zuwa ruwa gare irin na sha. Kenan yanayin fitar shi wannan da yake fita da kuma da fitar shi da kumfa shine ikhtilaf din, muktalifun alwanu. Kenan nan ja ya fita, nan kaza, nan kaza, shine ikhtilaf din. To ya huta ba yanda aka san shi ba, shi ma wani yanayin aiki ne daban. Wannan alwanu sai ya zama fa'ili ne na wannan ismin na muktalifun. Ai wannan suna ne, amma kuma sifa ce a nan ta abin sha. Mun gane ko mu ƙara gwari-gwari?
A ƙara gwargwaro.
Yanzu aka ce ya yana huta. Ya ana bayani ne ina ganin akan abin da yake fita cikin ƙudan zuma ko? Ƙudan zuma. To wannan abin da yake huta, daga ina yake huta? Daga cikinta. Wannan barshi abin ga ba karatun shi muka zo ba, wannan harafin jarra ne, abin da ya zo bayan shi majaruri ne, barshi. Bayan an ce yana huta, me yake huta? An ka fassara ya khruju min butuniha, yana huta daga cikin cikukkunan ta, ciki, batan ciki, butun cukkuna, ciki da yawa. To yawa jam sharabun, abin sha, sharabun, abin sha. Misali sharabun kawai abin sha a taƙaice kamar. To yanzu in ka ce ya khruju min butuniha sharabun, sai kuma kake so ka faɗi siffal sharab ɗin.
Fitowar tashi.
A'a.
Sharab ɗin.
Sharab ɗin, siffar sharab ɗin. Tsabtsab yake wuta ko kuma a jirkice yake wuta? Sai ka ce a'a, muktalifun. Muktalifun. Kenan yanzu muktalifun ita siffa ce ta sharab. Sifa ce ta sharab ita muktalifun, sifa ce ta sharab. Sharab anan shine abin siffantawa, muktalifun kuma siffar ce ta wannan sharab ɗin. Alwanuhu kuma launinnukan shi, jam'i ne na launi, kenan ba launi ɗaya bake gare shi.
Jam'i ne na launi, alwanuhu, muktalifun alwanuhu. Kenan yanzu suwaye suke huta wannan sharabun ɗin da suke huta? Suna huta, suna huta kuma a sassaɓe. To yanayin hutan nan tasu ma ga mai hutan launuka.
Gaba ɗaya su ne suke huta.
Ciki da ciki ne abu. Misali, kana ji ko da ɗaya ɗaya. In muka fahimci wannan duka wayancan cikin sauƙi za su zo. Yanzu nan sharab ko abin sha. Abin sha. To yanzu abin sha ake so a siffanta. An samu can fi'ilin shi an ce yana huta, ya kharuja yana huta ko? Yana huta, to shi sharabun din yana huta misali. Abin sha. To sai ake so a samu yanayin sifar hutar shi. Ai akwai irin yanayin su ko madalla, to sifar hutar shi ya zama muktalifin daban-daban. Ikhtilaf ko kamar yadda kace ikhtilaf a dan nan kaza, nan wuri, nan ja, nan kaza misali. Muktalifin yanzu anan in muka tsaya anan yanzu me zaka ba hukuncin muktalifin anan in ka fahimta?
Fa'il.
A'a, ba wannan ba muke so tukun. Ba harkar irabi ko abin gaba. Mu gano shi akwai gurin da ake irabi na kaza da irabi na kaza. Bari tahiya ne mafa in an ka tarro yanayin karatu kaga ko irabi ko wani abu, anan harkoki ne na sifa ko kuma harkoki ne na badal. Yi ƙoƙarin mai wanda ya baka jumla ya ga ka gano jumlar bisa mai ta hira, bisa mai ta hira. Gani zai da ka zo ka ce fa'il da fi'il da waye kawai ka kawo mishi irabi a zahiri kiri-kiri kamar abin da aka sani yau da gobe da kullum da kullum. Kullum tahiya ake ana dan ƙara koma ɗaya, ran da aka bar kaza aka koma kaza, in aka bar harkar na'at, yanzu na'at wanga banda ma na'at din, hallo na'at ce ta me ake cewa sababi wanda ba ta na'at bace ta zahiri, ba na'at ba ta zahiri, na'at ce wanda take dan a lungu take a boye. To wannan shiga lungu na'at shine yake so ya ba mu aiki. Mu dai koma sharabu shine abin da yake huta. Yanzu muktalifun yanayin hutar shi ko to mu ɗaya shine kamar na ta ce a sifa sifa, to yanayin hutar shi ai ita ce a ɗan jirkiɗe kenan ba kala guda ba. Duk abin da ka san shi da hori ne misali, kuma sai zo yana huta da tsanwa da ja da horin da waye, ai ya ɗan jirkiti ya saba. To wannan ai muktalifun din shine siffar ta wannan siffar ta sharabun din ko abin shan nan da yake huta sai ya zama hutar shi ba kai tsaye ba ce, muktalifun ce. To ai yanayin sifa alamar shi ta huta ai ita ce muktalifun ko? Ita ce muktalifun kenan, ita ce sifa. To kuma shi sifar wannan me yake sifantawa? Sharabu yake sifantawa. Ya huto hili ko mu ƙara?
Ya huto hili.
To tunda ya huto hili, me hukuncin alwanu? Hallo sai ka koma menene wannan yake hutowa a ikhtilafance?
Alwan.
Alwan din, ai alwan din su ma yanayin hutowa nan da suke, wancan aka fita, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza, ai shi ma nau'i ne wani wanda za ka ga yana kama da fi'il, yana kama da wani yanayi na aiki ne suke. Da an san shi yana huta fari, amma yanzu yake huta ja fari, tsanwa, kaza kaza. To ai wannan yanayin hutar, ai nan wari, nan tsanwa, nan kaza, nan kaza, to shi ne alwanu. Ba fa'ili bane irin na iri-iri za ka gane ja'a Muhammad, Muhammad fa'il, ba shi sai zama alwan, ai jam'u launi, jam'i ne na launi. Yanzu innaha baqaratun, in ita sanuwa ce ko saniya, saniya ce, innaha lalle ita ta kasance ko kuma ita baqaratun saniya ce, safara masara ko masara, shikenan ko ai ta kasance sanuwa, saniya, masara kenan. Nan menene wannan abu?
Sifa.
Sifar ta ce, sifar saniyar ce ko sifar wannan saniyar ce. Yanzu aka kyale a haka kawai saniya ce da sifarta. Me sai aka ce faqi'un, kamar yana alama kai kamar kalmar fawq, tafawuq, abinda ake cewa tafawuq kamar wani yin samun ɗaukaka ko samun sama. Tafawuq.
Ashe kamar tana tsananin masara.
Na'am, na'am, na'am. Okay, to ashaddu mai tsananin, mai tsananin, mai wanda ta ciza wajen masara kenan, wanda ta yi charko. To shine ma'anar faqi'un, wanda banda masaran ma ta ciza sosai kamar jajawur ko abin ga. To wannan faqi'un din, wannan ai ka ce sifa ce ko? To wannan ma?
Eh, shi ma sifa ce na safar.
To wannan da in wannan muka tsaya a iyana, wannan za ta ɗauki matsayin sifar saniya kaɗai, sifar saniya.
Kenan nan faqi'un ya ƙara fassara tsananin masara na.
Tsananin masara, yawwa. Kenan a nan tunda muka ci gaba da karatu, wannan ya ta zama sifa, wannan kuma ta zama abin da ake ƙara siffantawa. To wannan faqi'un din ai menene zai ciza ya car?
Launin.
To launuha. Launuha kenan, launu shi ma irin na wannan launu din, launu din shine zai zama fa'ilin faqi'un, ha kuma damir ya udu ila can baya albaqara. Madalla. Kenan sai mu je rabbana, ya ubangiji, akhrijna, ka hudda mu, min hadhihi alqarya, daga wannan gari wanda mi zalimi ahluha. Yanzu in ya zama min hadhihi alqarya, akhrijna min hadhihi alqarya, ka hudda mu daga wannan gari, kenan kawai akwai gari, amma mi zalimi kenan sifar mutanen gari, sifar mutanen garin ne. Yanzu ga mutanen gari.
Ga sifar su.
Yanzu ga sifar su. To amma yanzu in ka zo karatu, abin da za mu fahimta yanzu muka tafi kawai akan wannan zalimi sifar mutanen garin ce. A'a, akwai ɗan karatu kaɗan. Yanzu mutanen garin muna ji ko? Yanzu ina abin, ina sifa abin, ina abin siffantawa, ina na'at, ina man'uti?
Alƙarya ita ce abin sifantawa.
Yawwa, madalla. Wannan ita ce abin siffantawa, wannan kuma ita ce sifa. Ok, da fari ma haka muka ce ashe. Jayyid, jayyid. Wannan ita ce abin siffantawa, mutanen ƙauye, kamar yadda kuka ce. Wannan kuma ita ce sifar mutanen garin. Sannan ka takwarana. To ahaluha, ga wani aiki haka. Ahaluha, ahaluha. Suwaye? Yawwa, shine fa'ili kenan. Zalimi kenan hazil qarya, wannan garin zalimi, wannan sifar abin da suke cewa za ta iya zawa adalci ko? To he ya zama zalunci ne suke, subhanallah. Suwaye suke yi?
Ahad.
Ahal. Damir kuma ya koma ga alƙarya, alƙarya. To wannan shine, kaga yanzu wannan sifa ce amma sababiyya. Kaga yanzu misali sifar ta zo ta ƙarya, amma sababin sifar da ta zo ta yanayi ne na zalunci. Kenan sifar zalunci ce, ba sifa bace ta abin a zo a gani, ba sifa bace da ta hoto hili ta masjidin kabirin misali.